Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So kamar da kuka sani, muna kawo muku duk wasu online opportunities da zai kawo a samu kuɗi, kama daga crypto opportunities, web3 opportunities and sometime har da su forex da kuma sauran abubuwan da suka shafi online making money. So a yau ma muna tare da wani platform ne mai suna CoinsRaze, wanda a shi ake yin trading kuma ake samun 'yan sulalla wanda za su taimaki mutum ya ɗan samu wani abu a ciki. So shi ma wannan platform ɗin gaskiya ba kamar sauran platform da muke saba kawowa ba, kamar su wadda muka kawo a baya. So shi wannan is just like color trading ne ake yi a ciki da kuma sauran tradings, amma especially wannan color trading ɗin shi aka fi yi a ciki. So first in all, mutum zai duba a description na wannan bidiyon, zan ajiye link wanda zai kai shi ya register. After ka shiga, za mu nuna yanzu yadda mutum zai register. Bayan ka zo nan wajen, za ka saka wato ainihin email naka a nan wajen. So bayan ka saka email naka, sai a nan gurin zai zo maka da referral code, ko kuma in babu shi ma zan ajiye a description. So mutum zai iya ɗauka sai ya adding a wurin. So bayan ka sa a wurin, ka saka email naka, bara mu saka email namu. Let assume yanzu mu za mu saka email namu a wurin da kamar kuke kallo. Misali yanzu wannan shine email namu. Kuna gani ba? So bayan ka saka email naka, kawai sai ka danna a nan wurin da aka sa next ɗin nan. So idan ka danna, zai kai ka inda za su turo maka OTP a cikin email naka. Kana sawa sai ka yi creating password. So wajen creating password ɗin akwai wani problem da mutane suke samu a wurin shine, so idan ka zo wajen creating password first, bayan ka saka verification code da suka tura maka a nan wajen, password ɗin ana so ka saka iya numbers ne da kuma ana so ka saka iya numbers da kuma alphabet. So just like kaman iya alphabet da kuma number, ba a son symbols. So misali yanzu kamar ni idan ina so zan iya saka misali ko in sa MU sai in sa 113 kamar hakan nan, at least kuma ya kai 8, at least 8 passport, 8 zuwa sama. So bayan ka saka wannan sai ka yi login. So let assume ni yanzu zan yi login tunda already na da account, bari in yi login account nawa. Misali yanzu wannan shine account na, na yi login kamar da kuke kallo, login successfully. So wannan shine interface na wannan application, na wannan platform mai suna CoinsRaze. So first in all, especially dai tunda muna so mu tafi abin gradually gradually, idan akwai buƙatar yin wani bidiyo ma za mu sake muku bidiyo game da shi wannan application ko kuma in ce platform na CoinsRaze Exchange. Kun gane ba? So ana samun kuɗi ta hanyoyi da dama, kama daga referral program, suna ba da commission mai kyau da dai sauran duka fannonin da ake samun kuɗi ta wannan application. So first dai wannan shine interface na wannan platform ɗin. Da farko bayan ka yi register, idan kana so za ka iya zuwa nan wajen domin canja, za ka iya zuwa nan wajen domin ka canza username naka. Misali yanzu za ka iya zuwa nan wajen ƙasan nan password naka ko kuma canja username naka. To za ka je wajen asset ɗin nan daga ƙasa kenan. Wajen asset ɗin nan zai kai ka wajen, za ka iya zuwa wajen nan, akwai ga inda aka sa alama ta gashi nan daga sama nan. Idan kun kula ga gurin da aka saka UID da kuma sama an sa high Kurtek. So daga wurin nan za ka iya canja username naka ka sa da kake so. Danna a wurin ne. Bayan ka danna a wurin, misali zai kai ka inda za ka je ka canja username naka da komai da komai, kuma yadda za ka yi deposit ko kuma yadda kake so kan price naka, what I mean kaman total kuɗin a cikin app ɗin kenan, yadda za ka dinga kallon shi. To za ka zo wajen nan, gashi nan a nan wajen, za ka zo ka nan wajen da aka sa price settings. Kun gane ba? To sai mutum ya danna a wurin. Idan ka danna kamar hakan nan, zai ɗauke ka ya kai ka inda za ka canja. Misali kun ga akwai gashi nan kuɗaɗe da daban-daban na ƙasashe daban-daban. So a nan wajen Idan kana so, especially dai tunda mu a nan Najeriya yawanci mun fi amfani da dollar, so za ka iya saka wannan $1 as $1. Gashi nan nan wajen za ka iya selecting wannan. So ni yanzu kamar ni zan yi selecting shi. Kamar da kallo, bayan na yi selecting shi, za a zaɓa min shi a matsayin shi da shi zan dinga kallon total a asset nawa kenan. So za ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai canza. Kun ga daga nan wajen ya kawo asalin abin da kake so. Gashi nan kuma wajen yarurruka ne shi ma da kallo. So most of all dai kun san so zan yi amfani da wannan. Sai kuma wajen recharge, yadda zaka sa kuɗi a cikin platform ɗin nan kenan. A recharge daga gefe sa. So duk za mu nuna muku yadda abubuwan yake. Misali yanzu so na yi recharging a wannan application, a wannan platform ɗin nan, a wajen recharge. So bayan na danna wajen da aka sa recharge, za su ɗauke ni su kawo ni guri kamar haka. So there is two different ways of depositing money in this platform. Kun gane ba? Kamar misali akwai USDT, akwai kuma TRX, wato Tron kenan. Kamar da kuke kallo, gashi nan. So za ka zaɓi wanda kake so. Bayan ka zaɓi wanda kake so, let assume yanzu ina so na yi depositing da USDT. To kawai zan danna akan wannan USDT ɗin ne kamar da kuke kallo. Sai a nan na saka amount ɗin da nake so na saka. Let assume ina so in saka $7, $10 ko kuma more than haka ma, ko $1000, is depend on my capital. So misali a nan wajen zaka zaɓi abin da kake son sawa. Misali yanzu ina so, kamar ni yanzu misali, sai in ce to zan saka kaman, let assume zan saka $10. Misali sai in zo nan wajen, sai in yi haka, in saka $10 a wurin nan. Minimum ɗin abin da zaka iya depositing a cikin wannan platform ɗin shine $5. Minimum of $5 zaka saka. So bayan ka zo nan gurin, sai ka yi zaɓi abin da kake so, nawa kake son sawa, sai ka danna next. Kana danna next, za su ɗauke ka daga wannan home page ɗin su kawo ka nan wajen. To idan kun kula a nan gurin, gashi nan sun ba mu wallet address a nan wajen. Kun ga kuma za mu saka wato ainihin $10 ne. Kun gane ba? So bayan ka zaɓi payment method ɗin da kake so, sai ka zo nan wajen. Sai ka zo nan wajen. Kun ga network ɗin shine TRX. To avoid losing your asset. Kun san exchanger ba su da maka da kuɗi ba idan ka yi making wani abun da ba shi ba ne. So nan wannan kuma abun da za ka yi considering nashi as fa kana so ka yi depositing. Ka ɗan karanta wannan. Deposit and coins transfer will automatically be completed and reflected in your balance within 5 to 10 minutes. So kusan instantly ma deposit nasu yake, babu wani delay. And then ka samu problem, zaka iya wa customer service nasu magana. Wannan alama da kuke kallo, to za ku iya musu magana for samun wasu experience da ya shafi shi wannan ɗin platform nan kenan. So bayan nan, wannan shine da zaka deposit. Zaka je cikin exchange ka. Misali idan kana amfani da Bybit, KuCoin ko Binance, is depend. Kawai zaka shiga cikin exchange ka ne. Kana shiga cikin exchange ka, bayan exchange ka sun buɗe maka, zaka je ka kai deposit naka ba tare da ka samu wani wahala ba. Yanzu misali mu mun shiga Bybit, bara ta ɗan buɗe mana sai mu nuna muku yadda za ku yi deposit, duk da ma na san kun sani. So and then duk wanda yake da issue, so I will drop my number on description so that duk wanda yake da matsala zai iya mun magana a wurin. So bara mu je mu nuna muku kuma yadda ake yin wato ainihin shi color trading ɗin. Shine asalin point of view namu. Shi wannan color trading ɗin, ta nan ne ake samun kuɗin. So bara mu je ku gani yadda abin yake. Bara ya buɗe mana. Kun gane ba? So muna ɗan yana ɗan delay, so zai buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, za mu nuna muku duk yadda abin yake. So wannan shine wato ainihin interface na application ɗin kamar da muka nuna muku yadda za ka yi color trading ɗin. Wannan shine da ake color trading ɗin. Za ka zo ka ga BTC 28 trading. So amma for today ɗin za mu nuna muku da za ku yi color prediction. Wannan shine color prediction, shine asalin point of view namu, domin a nan ne ake samun abin da muke zo nema a wurin nan. So misali yanzu za ka danna a color prediction. Kana danna, zai ɗan yi searching. Site ɗin ba shi da nauyi, a take zai kai ka wajen abin da kake so. So misali yanzu ya kawo mu nan wajen kamar da kuke kallo. So an rage volume ɗin. Wannan volume ɗin zai ba mu, ba za ku ji mu abin da muke faɗa ba. Okay, so kamar yadda kuke kallo, wannan shine interface na color prediction trade. So kamar wajen za ka zaɓi wato ainihin time, Na san dama mun taɓa kawo muku applications masu kalan wannan, ko kuma na ce platform masu irin wannan. So a nan wajen za ka zo ka duba time. Wannan shine time. Akwai 1 minute, akwai wato ainihin 3 minute da kuma 5 minute. Bari mu canja color ɗin na wannan domin ya dinga fita muku clear. Kun gane ba? To wannan shine 3 minute da kuma 1 minute. Za ka canja wanda kake so a wurin. Misali yanzu sai mu sa 1 minute kamar da kuke kallo. Mun zaɓi 1 minute. Nan gurin sai ka yi selecting colors. Kun gane ba? Sai ka yi selecting color. A nan wajen akwai red, akwai purple, akwai kuma wato ainihin green. Sai ka zaɓi wanda. So bayan select color kamar da kuke kallo, mu yanzu misali sai mu zaɓi wannan red ɗin. Misali yanzu sai muka zaɓi red kamar da kuke kallo. Bayan mun zaɓi red, kun ga mun choosing our color as a red. Kun gane ba? Kuma ka zo ka yi choosing numbers. Ainihin na numbers ɗin da kake so a nan wajen za numbers kamar da kuke kallo shine da ake choosing. So sai kuma shi kuma za ka yi choosing wato ainihin quantity. Quantity ɗin misali adadin kuɗin da kake so ka shiga da shi. Misali yanzu a nan gurin idan ka zo, misali za ka ce za ka shiga da $1 ko kuma ka shiga da $5 ko kuma $10 ko kuma let's assume 100 USD. Za ka shiga duk abin da kake so za ka shiga misali yanzu a nan wajen. So wannan shine za ka selecting da quantity na iya kuɗin da kake so ka shiga da shi. Sai kuma nan shine rules ɗin. Wannan shine rules nasu kamar da kuke kallo. Wannan shine rules nasu. Za ka yi choosing ga nan rules nasu, especially ka karanta duk wani abu da ya shafi irin wannan abubuwan yana da rules nashi. So mutum sai ya tsaya karanta domin ya fahimta. Domin hakan zai taimaka mashi wajen kubucewa ko irin wasu matsaloli da za su shafi trading nashi. Ana samun kuɗi a cikin wannan abun sosai. So amma sai mutum ya mai da hankali kuma ya kula. Kamar da kuke kallo gashi nan, wannan shine rules nasu. So mutum zai yi wannan. So kun ga idan kuma ka zo nan wajen, ka zo ka ga ana trading ne. Ana trading time by time ake trading. So idan ka zo ka ga time yana reading a nan, to sai ka yi haƙuri, bayan ya gama sai ka ƙara shiga kasuwa. Ana samun kuɗi sosai sosai. Bayan ka gama sai ka danna wannan follow order, ko kuma nan bayan ka yi confirming sai ka yi danna follow order ka. Sharp sharp shikenan. And then kuma akwai wato ainihin signal group nasu. So wanda yake so zai iya zuwa yana following wato ainihin signal groups nasu wanda suke bada signal akan color trading. So wanda yake so zan ajiye link ɗin a description na wannan bidiyon so that mutum sai ya je ya gani. And then idan akwai buƙatar bidiyo akan wannan, zan sake muku bidiyo. Idan akwai masu son wani bidiyo, so zan sake muku bidiyo. Sai dai don't forget that duk wani abun da za a ce za ka yi winning, so dole lokaci akwai losing. Sai dai yadda ake samu ɗin gaskiya most of the time samun ya fi yawa. In kun kula gashi nan yadda ake dropping signals ɗin ana samu, most of the time ma winning ake yi. To kun ga wannan zai taimaka a samu na ɗan rarragewa. So duk dai wanda yake neman ƙarin bayani akan wannan site ɗin zai iya mun magana so that sai na mai ƙarin bayani. Idan akwai buƙatar na sake bidiyo, za ku iya dropping comments so that sai na sake yi muku wani ƙarin bayani akan shi wannan site ɗin. So kada bidiyon ya yi tsayi, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.